Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 25, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta, Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, nake fatan kasancewa da ku a koda yaushe, kuma nake muku fatan alkhairi. Har lokacin Mami tana zaune a kan darduma tana azkar, da mamaki take kallon ta har ta ƙaraso cikin ɗakin ta ce, "Zainab, me ya faru? Daga ina kike da sassafen nan?" Kuka ta fashe da shi ta sulale a nan ƙasa ta dinga rusa kuka. Hankalin Mami ya tashi sosai, ta miƙe ta shiga tambayar ta ina mijinta. Jin ba ta da niyyar ba ta amsa ya sa ta karɓi takardar hannunta ta buɗe tana kallo. Lokaci ɗaya ta saki salati ta saki takardar a razana ta ce, "Saki Zainab, me ya haɗa ku?" Da ƙyar ta ce, "Ni ma ban sani ba." Salati Mami ta dinga yi tana nanatawa. Shigowar Aliyu ɗakin ne ya sa ta yi shiru, ya ƙaraso ya ɗauki takardar, sai a sannan Mami ta fara hawaye. Aliyu ya durƙusa kusa da Zainab ya ce, "Me ya haɗa ku da shi?" Girgiza kai kawai ta yi da sauri ta ce, "Babu komai yayanmu." Aliyu ya miƙe yana kallon Mami ya ce, "To ni fa zuwa zan na maka shi a kotu. Sai ya yi nadama wannan abin da ya aikata." Daga haka ya fice daga ɗakin, Mami na kiransa ko juyowa bai yi ba. Abba ya nisa yana girgiza kai ya ce, "Kin tabbata babu abin da ya haɗa ku da shi Zainab?" Tana hawaye ta gyaɗa ma Abba kai. Shigowar Aliyu ya sa suka juya suna kallon ƙofar har Mami da ke zaune ta yi jigum a falo. Ƙarasowa falon ya cikin shigarsa ta suit riƙe da mukullin mota. Ya rusuna yana kallon abbansa ya ce, "Ga na Abba." Abba ya ce, "Ina za ka?" Ya sunkuyar da kai ya ce, "Zan ɗan fita ne kawai." Abba ya ce, "Na dai isa da kai ko Ali?" Shiru ya bai ce komai ba. Abba ya ce, "To kar ka fita daga gidan nan, ka bari zan bi komai a hankali a yi magana ta fahimta, sai a ji dalilinsa na aikata hakan." Cikin ɓacin rai Aliyu ya ce, "Magana fa ta wace magana ta fahimta kuma Abba? Haba, ko me ta yi masa ai bata cancanci haka ba, shi bai da ƙanne mata ne? Ya za a ya sake ta tana da waɗannan ƙananan shekaru? Haba, please Abba, ka bari kawai na koya mai darasi a rayuwar shi." Abba ya ce, "Ni dai na hane ka da barin gidan nan. Alhaji Muktar zai iso zuwa anjima, shi ma iyayensa da shi kansa za su zo, don haka ka yi haƙuri abu komai a hankali." Afifa ta ji hanjin cikinta ya kaɗa abin da Abba ya ce, miƙewa Aliyu ya fice daga falon. Ƙarfe 11 tana kwance a ɗakin Mami tana jin kamar zazzaɓi zai rufe ta. Yayyinta ma na zaune a ɗakin, kowannensu sai tausaya mata yake ba kaɗan ba. Sai dai duk sun yi mamaki don Dr. Sharif bai yi kama da mutumin da zai aikata irin haka ba. Mami ta shigo ɗakin ta ce Zainab ta sa hijab ɗinta ta zo. Da ƙyar ta miƙe ta sa hijab ta fita. Mami na gaba tana biye da ita suka shiga falon saukar baƙi. Gabanta ya mugun faɗuwa ganin Dad na Kaduna da wani abokinsa, sannan ga Dr. Sharif da Dad ɗin shi, da uncle ɗinsa ma duka. Abba ma na zaune a falon sai Aliyu da ke zaune ƙasan lallausan kafet ɗin falon. Dr. Sharif ma yana zaune a ƙasa daga gefen uncle ɗinsa, da ƙyar ta sulale ƙasa ta zauna a gefen ya Aliyu ta ji zufa na tsatsafo mata. Addu'a aka fara yi da gaishe-gaishe kafin Dad ɗin Kaduna ya kalli Dr. Sharif da kanshi ke ƙasa, har lokacin ya ce, "Ali." Da ƙyar dakta ya ɗago yana kallonsa. Dad ya ce, "Ya aka yi haka Ali, me ya haɗa ka da matarka da har ka kai ga aikata wannan mummunan aikin gare ta? Wani laifi ta yi maka haka Aliyu?" Dakta ya juya ga Dad ɗinsa da ke ta jifansa da wani irin kallo, haka ma uncle ɗinsa. Girgiza kai ya yi ƙasa ya kasa cewa komai, lokaci ɗaya hawaye ya shiga sauko masa, ya riƙe kanshi. Jikin abbansa ne ya yi sanyi don ya san halin ɗan nashi, baya kuka haka sai dai idan an cutar da shi, kuma da wuya a ga hawayen shi. Har Dad ma sai da jikinsa ya yi sanyi, haka ma Abba. Afifa kan banda rawa babu abin da jikinta yake yi. Sai shigewa jikin ya Aliyu take don ta san idan Dr. Sharif ya tona ta yau mai raba ta da Mami sai Allah. Dad ya yi ƙarfin halin cewa, "Muna sauraron ka Ali, me ya faru ka sanar da mu kaji?" Kin ɗago kansa ya lokacin hawaye na sako masa, cikin sanyin murya ya ce, "Dad, ku yi haƙuri ku gafarce ni, ni kan ba zan iya cewa komai ba don ya wuce a wajena. In dai na cuci Zainab duk zaman da muka yi da ita ina neman gafararta. Duk da na san ban taɓa cutar.
cutar da ita ba. Kuma na san ita ma bata cuce ni ba, kawai ni na yafe mata duniya da lahira. Ku gafarce ni don Allah, Abba. Daga haka ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Jikin iyayen nasu ne ya yi sanyi. Mami kam da yake ita ta haifi abunta, duk daga yanayin da Afifa take nunawa ta gane ba ta da gaskiya kuma akwai abin da ba ta son ya faɗa. Ganin yadda take mutsu-mutsu daga zaunen da take, ba ta san lokacin da ta miƙe ta fusgo ta cikin zafin rai ba ta kai mata mari masu lafiya. Tana cewa, ki gaya mana abin da kika yi masa kafin na sumar da ke a nan wajen. Ya Aliyu ne ya ƙwace ta hannun Mami don ƙin sauraron mazan da ke falon gaba ɗaya ta yi. Ya fice da ita daga falon da sauri tana kukan ɓacin rai. Ɗakinsa ya nufa da ita ya zaunar da ita a gefen gado yana kallon ta ya ce, tun shigowarki falo na lura ba ki da gaskiya Zainab, duk duniyan nan na fi kowa sanin halinki. Ko mami ba za ta gaya min halinki ba, ki gaya min gaskiya menene kika yi wa mijinki? Kin cewa komai ta yi, ya kuma san ba za ta ce ɗin ba. Ya miƙe a hankali ya koma jikin windo ya tsaya yana kallon waje. Kwanciyarta ta yi a kan gadonsa ta ja bargo. Tun daga wannan rana Zainab ta fara tunanin anya mami ce kuwa ta haife ta, don kusan kullum sai ta sa ta kuka. Kuma ta hana ‘yan uwanta ma su zo kusa da ita, wai kar ta koya musu mugun hali. Don ma ya Aliyu baya bari wani lokacin. Gaba ɗaya ta tattara inata inata ta koma ɗakin ya Aliyu, dare ne kawai ke raba su. Ko baya nan haka za ta yi ta zama ita kaɗai a cikin ɗakin. Kwata-kwata abin da mami ke mata a gidan bai fiye damunta ba tunda ta ga yayanta. Tun ba ta fita idda ba take son komawa makaranta. Amma babu dama, mami ta ƙi ta bari ta koma. Abin ya dame ta sosai. Babu yanda Aliyu bai yi da mami ba amma ta ce ba ta san zancen ba. Hatta Abba bai ji daɗin abin da mami ke yi wa Zainab a gidan ba. Ya yi mata maganar har ya gaji ya ƙyale ta. Har Zainab ba ta fatan yayansu ya fita don kafin ya dawo sai ta yi kuka fiye da sau 5. Adnan kan ko a jikinsa don baya ma bi ta kanta gaba ɗaya. Hakan ya sa duk inda Aliyu za shi wani lokacin yake tafiya da ita. Da sallama mami ta shiga falon mai gidanta ta nemi waje ta zauna don amsa kiran da ya aika Adnan ya yi mata. Abba ya gama danne-dannen laptop ɗinsa ya ce, Zuwaira, kan maganar Zainab ne, wai fi sabilillahi abin da kike nuna min ba ni da iko a kanta ne ko yaya? Na ce ki bar ta ta koma boko kin yi kunnen uwar shegu da ni. Mami ta fara hawaye a sanyaye ta ce, ba haka ba ne Alhaji, ka ga har yau ba mu san laifin da ta yi ma yaron nan ba ta ki faɗa. Kuma da gani ba ƙaramin abu ba ne ba, ni ina tsoron komawa ta makaranta kuma gaskiya gwara ta yi ta zamanta har Allah ya fito mata da wani mijin. Abba ya ɗan yi murmushi ya ce, wannan ba hujja ba ce Zuwaira. Mami ta ce, ni dai don Allah ka yi haƙuri ba wai na ƙi ta taka ba ne, amma gaskiya Zainab tsoro take bani yanzu. Kwata-kwata ba ta da gaskiya na ga alama hakan tuntuni. Idan ta yi wani auren ta ci gaba da karatun nata amma yanzu kan mu yi ta zama da ita a haka. Abba ya ce to shi kenan Allah ya fiddo mata da nagari. Mami ta ce amin, bari in ƙarasa abin da nake. Daga haka ta fita daga ɗakin. Da sassafe Afifa tana zaune a gefen yayansu tana kallon abin da yake a laptop. Fadila ta shigo ta ce, yayanmu Abba ya ce ka je. Ya ce okay, kin gama assignment ɗin ne kike chat yanzu? Ya faɗa hakan yana kallon wayar da ya gani a hannunta. Ta ce a'a ba chat nake ba wallahi. Koya min ake yi a online. Hararta ya ce ki min shiru, an taɓa karatu a online ne? Kwashe kwanukan can ki fita da su. Ajiye wayar hannunta ta yi ta kwashe filet ɗin da kula da ke cikin ɗakin ta fita da su. Afifa ta juya tana kallon wayar ta ga kan WhatsApp take. Ta ce ƙarya take yayanmu, dubi fa chatting take yi. Ɗaukar wayar ta yi tana kallon da wanda take chat ɗin. Ga mamakinta sai ta ga lambar Dr. Sharif. Ai kuwa ta ga shi ɗin ne. Ta buɗe chat ɗin ta shiga dubawa. Ta ga yawanci duk karatu yake mata na biology da chemistry. Yanzu ma Yanzu ma answer ɗin biology yake tura mata, a lokacin ma yake typing ɗin. Ajiye wayar ta da sauri ta ci gaba da kallon abin da yayansu yake yi. Jin Fadila ta hauro sama, ta shigo ɗakin, ta ɗauki wayarta za ta fita. Yayansu ya ce, "Ki ajiye wayar nan ki yi assignment, kar in ɓata miki rai yanzun nan." A hankali ta ce, "To," kafin ta fita. Aliyu ya miƙe ya ce ma Afifa yana zuwa, Abba na kiransa, ta ce to, sannan ya fita ya bar mata laptop ɗin. Ƙasa ya zauna yana kallon abbansa ya ce, "Ga ni Abba." Abba ya ajiye remote ɗin hannunsa bayan ya rage volume ɗin kallon da yake yi, ya maida hankalinsa sosai kan Aliyu ya ce, "Wani laifi Zainab ta ce ta yi wa mijinta tsakaninka da Allah, Ali?" Aliyu ya ɗaga kai yana kallon abbansa ya ce, "Wallahi Abba ba ta gaya min ba, ta ce ita ba ta yi mai komai ba." Abba ya shiru na kusan minti 3 kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To Allah ya kyauta." Aliyu ya ce, "Amin." Abba bai kuma cewa komai ba, hakan ya sa Aliyu ya maida hankalinsa kan TV. Bayan wasu 'yan mintuna Abba ya nisa ya ce, "Aliyu, kana da ra'ayin Zainab, auren Zainab ne har yanzu?" Da sauri Aliyu ya juya yana kallonsa, sai kuma ya girgiza kai ya ce, "A'a Abba, ba ni da wannan ra'ayin yanzu." Abba ya ce, "Saboda me?" Kasa ba Abba amsa ya lokaci ɗaya ya ji wani takaici ya rufe shi, ga wani zafi da yake ji a cikin zuciyarsa. Me kuma zai yi da Zainab yanzu? Cikin dakewar murya ya ce, "Saboda na yi wa wata alƙawarin aure Abba." Abba ya shiru yana kallonsa kafin ya ce, "Ba za ka haɗa su su biyun ba, ba don mahaifiyarku za ka aure Zainab ba, sai don ni." Girgiza kai ya ce, "Ka yi haƙuri Abba, kai mun uzuri, ba ni da ra'ayin haɗa 'yan mata biyu yanzu. Da ma ban yi wancan alƙawarin ba ne Abba, zan iya haƙura da ita." Abba ya ce, "To shi kenan, Allah ya tabbatar da alkhairi Ali." Da ƙyar Aliyu ya ce, "Amin." Abba ya ce, "Shi kenan, za ka iya tafiya." Miƙewa ya yi masa sai da safe sannan ya fice daga falon. Kwance ya samu Zainab a kan gadonsa har ta fara bacci. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai ya kashe laptop ɗinsa ya rufe ya ajiye sannan ya shiga tashinta. Miƙewa zaune ta yi da sauri tana murza ido ta ce, "Na'am." Ba tare da ya kalle ta ba ya wani haɗe rai ya ce, "Tafi ki kwanta." Shiru tai tana kallonsa, sai kuma ta dawo kusa da shi ta zauna, cikin sanyin murya ta ce, "Abba ya maka faɗa ne? Me kai masa?" Sai a sannan ya juya yana kallon ta ya ɗan mata murmushi ya girgiza kai ya ce, "A'a, kawai bacci nake son in yi yanzu saboda na gaji." Saukowa ta daga kan gadon ta kuma gyara masa bedsheet ɗin. "To ka kwanta yayanmu." Kwanciya ya kan gadon ta ɗauki hijab ɗinta ta ce, "Good night." Bai tanka mata ba har ta isa kusa da switch ta juya tana kallonsa ta ce, "In kashe maka wuta yayanmu?" Ya ce, "Eh, kashe." Kashewa ta yi ta kuma yi masa sai da safe sannan ta fita ta kulle masa ƙofar. Ya rubda ciki ya rintsa ido zuciyarsa na zugi. Ko kaɗan bai ji daɗin zancen da Abba ya yi masa ba, don shi kam ya haƙura da Zainab. Daren ranar bai yi bacci ba, maganar da Abba ya yi masa ne ya tsaya masa, duk ya tuna da ya tuna sai ransa ya ɓaci. Shi da yana da zuciya ma ai ba zai kuma zama a gidan ba. Miƙewa ya misalin 11 ya koma ɓangaren Abba. Ya yi masa ƙarya akwai aikin da zai tafi UK a gobe, yana son komawa amma ba zai daɗe ba. Dad ya yi masa fatan alkhairi sannan ya fita. Sai a sannan hankalinsa ya kwanta don yana son ya nisanci Zainab kada a tursasa shi ma ya aure ta. Washegari har ƙarfe 10 da wani abu Zainab bata shigo ɗakinsa ba. Abin da bata saba ba kenan. Haka kawai ya damu da son sanin halin da take ciki don ya san ƙila ba ta jin daɗi ne, amma ya ƙi zuwa duba ta. Kasa daurewa ya daga ƙarshe don ko breakfast ya kasa yi don tare suke yi da safe. Ga shi duk yaran gidan sun tafi makaranta bare ya ce su dubo mashi ita. Miƙewa ya fita daga ɗakinsa ya nufi nasu. Kwance ya same ta cikin bargo ta takure waje ɗaya idonta a lumshe. Ya yaye bargon yana kallon ta ya ɗaura hannu a goshinta a hankali da sauri. Ta buɗe ido ganinsa ta miƙe zaune ta ce, "Yayanmu." Da damuwa ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Ɓata fuska ta yi kamar za ta yi kuka, a hankali ta ce, "Cikina ne ke min ciwo yayanmu." Ya ce, "Ok, period ɗinki ko?" Ta gyaɗa masa kai tana kallon shi. Ya zauna a gefenta ya kamo hannunta da damuwa ya ce, "Sorry, kin sha magani ne? Kin sha magani da yawa ne amma wannan satin ko?" Ta shagwaɓe mai fuska ta ce, "Ni ba abin da na sha yayanmu, ai kana gani." Ya ce, "To na ji, sauko mu tafi ki yi breakfast sai mu je in siyo miki magani ko?" Da Ɗaure mata gashin da ke kwance a bayanta da ya barbaje ya taimaka mata ta sauko daga kan gadon, ta ɗauki zani ta ɗaura a kan kayan baccin jikinta, suka fita daga ɗakin. Ya shiga nasa da ita, tea ya lallaɓa ta sha da ƙyar kafin ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa ya ce, "Mu je." Ta ce, "Ka fara yin breakfast tukunna yayanmu." Ɗago ta ya ce, "No, mu je na siya miki magani tukunna." Daga haka ya kama hannunta suka fita daga ɗakin bayan ta saka hijab ɗinta. Mami da ke gyare-gyare a falo ta bi su da harara har suka fita. Tun a mota ya bata maganin ta sha bayan ya siya mata suka dawo. Suka dawo gida ya sa ta kwanta a ɗakinsa. Ta daɗe tana juye-juye yana mata sannu kafin bacci ya ɗauke ta. Ko da Afifa ta farka da yamma tsaye ta gan shi ya haɗa kaya. Miƙewa zaune ta da sauri tana kallon shi ta ce, "Ina za ka je yayanmu?" Ya juya yana kallon ta ya sakar mata murmushi ya ce, "Zan yi tafiya ne. Amma cikin ya yi sauƙi ko?" A sanyaye ta ce, "Ina za ka?" Ya ɗauke idonsa daga kanta ya ce, "UK zan tafi, wani aiki za ni." Hawaye ne ya cika a idonta ta ce, "Please kar ka tafi ka bar ni ni kaɗai yayanmu." Juyawa yana kallon ta sosai kuma ta fashe da kuka. Ya ƙaraso jiki ba ƙwari ya zauna a gefenta ya ce, "Ki yi haƙuri Zainab, aiki zan tafi ba daɗewa zan yi ba." Bata ce komai ba sai share hawayen da ya ƙi tsaya mata take tana kallon shi. Duk jikinsa ya yi sanyi, tausayinta ya rufe shi don ya san shi kaɗai ne farin cikinta a cikin gidan. Shi kuma saboda maganar da Abba ya yi masa ne yake son barin ƙasar ma don takaici. Da ya tuna zancen Ahmad na cewa me zai yi da ita ko sun rabu da mijinta ai sai ya ji wani ɓacin rai don ya san gaskiya Ahmad ya faɗi. Ya harɗe hannunsa da nata ya lumshe cikin sanyin murya ya ce, "Ba zan daɗe ba, zan dawo." Kai kawai ta gyaɗa masa, hawaye na sauko mata. Ƙarfe 5 saura ya gama shirinsa ya juya yana kallonta. Ganin yadda ta yi tagumi tana kallonsa ya sa shi murmushi. Ya dawo kusa da ita ya ce, "Ki yi zaman ki ɗakina har in dawo, kuma ki dinga haƙuri da kowa kin ji?" Kai kawai ta gyaɗa masa, hawaye cike a idonta. Ya miƙe cike da tausayinta ya bar ɗakin don zuwa yi ma Mami sallama. Duk yanda ya so ta fito ta raka shi ko bakin gate ne, ƙin fitowa ta yi, sai kuka kawai take. Ya ba ta kuɗi mai yawa ya kuma ce ta dinga shan maganinta har cikin ya yi mata sauƙi. Sai da ya isa bakin ƙofa ya ɗaga mata hannu ta miƙe ta isa inda yake da sauri ta shige jikinsa. Sun kusa minti 3 a haka kafin ya ɓamɓare ta jikinsa ya fita daga ɗakin riƙe da jakar shi. Haka kawai ya kasa tafiya airport ya nufi gidansa na Nasarawa. Ya san har yanzu yana son Zainab ga tausayinta da yake, amma bai jin zai iya aurenta. Tunanin hakan ne ya sa shi hawaye sosai. Haka ya kwana ranar bai da ko sukuni, gashi ya kasa daina tunaninta. Kowane hali take ciki, ita ma haka tun tafiyarsa take kuka. Ta ji gidan gaba ɗaya ya yi mata zafi. Babu mai shiga sabgarta don Mami ta hana, haka ta yi ta zama a ɗakinsa kamar mayya, babu wanda ya dami ya kawo mata abinci ko ya je ya ce ta je ta zuba, don haka ba ta ci komai ba har kwana 3. Har kwana 3 Aliyu na Kano bai tafi ba, sai da duk ya kashe wayoyinsa ya rasa gane me yasa ya kasa barin Najeriya gaba ɗaya. Mami kasa daure ci gaba da share Zainab ɗin ta yi bayan tafiyar Aliyu, don ta san yanzu babu mai sa ta farin ciki har ta dinga shanye abin da ake mata. Da can ma abin da ya sa ta fita daga harkarta gaba ɗaya saboda ta san yana nan ne, ta kuma san ba zai bar ta cikin damuwa ba. Da kanta ta dinga kai mata abinci tana sa ta a gaba tana ci. Ta kula ba ta da aiki kullum sai na kuka duk da ba ta gabanta take ba, sai dai tana ganin idonta takan gane ta yi kuka ta yi mai isarta. Bayan kwana 2 da barinsa gidan ta fara rashin lafiya. Rashin lafiyar da ya ɗaga wa Mami hankali sosai ganin yadda take jin jiki. Kwanansu 2 a asibiti ranar Mami na zaune da ita a ward ta yi tagumi. Ita kwa tana zaune an cire mata drip ɗin hannunta tana cakalkala abincin gabanta. Mami ta kira sunanta, a hankali ta ɗago tana kallon mahaifiyar tata. Cikin sanyin murya Mami ta ce, "Ki gaya min me ke damun ki Zainab." Shiru tai tana kallon mahaifiyar tata kafin ta sunkuyar da kai hawaye ya zubo mata. A sanyaye ta ce, "Yayanmu ya tafi ya bar ni Mami, ku ce masa ya dawo don Allah."
Shiru Mami ta yi, bata ce mata komai ba, duk jikinta ya yi sanyi. Wannan kam ya wuce shakuwa tsakaninta da Aliyu. Bayan mintuna 10 cikin kwantar da murya ta ce, "To ki yi haƙuri, zai dawo, kin ji?" Zainab ta share hawayen fuskarta ta ce, "Lambarsa fa gaba ɗaya baya shiga, Mami." Mami bata kuma cewa komai ba saboda shigowar da su Anti Baby suka yi, don sun zo gidan su duba 'yar uwar tasu. A ɓangaren su Aliyu kam kwata-kwata ya ji ba zai iya tafiyar ba, kuma duk motsin da zai yi sai Zainab ta faɗo masa a gaba ɗaya a cikin hankalinsa ya kasa kwanciya. Haka zuciyarsa ma ya bashi ba ta da lafiya, ya kuma ji a jikinsa. A kwana na huɗu ne ya kasa daurewa ya shirya ya dawo gida da yamma. Su Fadila kaɗai ne zaune a falo suna assignment. Bai damu da murnar ganinsa da suka yi ba. Tambayar da ya fara jefo musu shine, "Ina Zainab?" Fadila ta ce, "Suna asibiti yayanmu, ba ta da lafiya, yau kwana 3 kenan." Cikin ruɗewa ya ce, "Kwana 3? Me ya same ta? A wani asibitin?" Suna faɗa masa ya fice da sauri ya nufi clinic ɗin. Adnan da ya gani a harabar asibitin ne ya kai sa ward ɗin da suke. Bayan ya yi murnar ganin yayan nasa, hawaye Afifa take yi tana cin shinkafar da Anti Safiya ta bata. Ta sa ta a gaba wai sai ta cinye, don ba ta cin komai sai shan ruwa kawai da take. Duk ta rame sosai, an rasa gane kanta. Abba ma yana tsaye a ward ɗin. Zuwansa kenan asibitin. Mami na zaune ita ma ta buga tagumi tana kallon 'yar tata. Jin an buɗe ƙofa ya sa Afifa ta ɗago ido tana kallon ƙofar. Haka ma su Anti Safiya. Kafa masa ido ta yi kamar bata gane ko waye ba. Ƙannensa duk suka miƙe cike da murnar ganinsa, shi kam kasa ƙarasowa ya, idonsa na kan Zainab ko ƙiftawa bai yi. Sunkuyar da kai ta yi ta sauko a hankali daga kan gadon ta nufe shi, sai da ta je kusa da shi ta ƙarasa da gudu ta shige jikinsa, rungume ta yi sosai ta saka masa kuka a hankali. Ya lumshe ido cikin sanyin murya ya ce, "Zainab." Kuka take sosai, hakan ya sa ya buɗe ido ya ɗago kanta. Ya shiga share mata fuskar ta, murya can ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata." Dariyar da Anti Safiya da Anti Baby suka yi ne duk suka juyo da sauri, sai a sannan ya lura da abbansa da Mami da ke kallon su. Kunya ya rufe shi, ya janye ta a jikinsa da sauri ya ƙarasa ɗakin, kai a ƙasa yana riƙe da hannunta ya gaida iyayen nashi. Abba ya murmushi ya ce, "Sannu Ali, ya hanya? Amma me amfanin kashe waya?" Ya shafa kai bai ce komai ba sai murmushi, ya juya suka haɗa ido da Afifa da ke kallon shi. Matse hannunta da ke cikin nasa ya yi, ta lumshe ido tana murmushi. Washegari da safe aka sallame su, don ka rantse ka ce ba ita ce mara lafiya ba. Har likitocin ma sai da suka yi mamaki. Suna komawa gida ta marairaice masa a bedroom ɗinsa, cikin sanyin murya ta ce, "Yayanmu, kar ka kuma tafiya ka bar ni please. Idan za ka tafi ka dinga tafiya da ni." Murmushi yana kallon ƙwayar idonta da ke ƙyalli da dalilin hawayen da ya cika cikinsu. Ya ja dogon hancinta ya ce, cikin lallausan murya ya ce, "Ok ƙanwata, ba zan sake ƙara tafiya na bar ki ba. Ko da yaushe zan zauna tare da ke." Tare suka yini a ɗaki sai da su Anti Safiya su leƙo su koma. Ana isha ta yi bacci bayan ya sa ta sha magunguna, ya rufe laptop ɗin gabansa ya juya yana kallon ta. Miƙewa ya a sanye ya fita daga ɗakin. Anti Safiya ce ta fito daga ɓangaren Abba, ganinsa ta ƙarasa da sauri ta ce, "Yauwa yayanmu, ina da magana da kai." Ya ce, "Ok, ina jin ki. Ina yaranki?" Hannunsa ta kama suka nufi ɗakin da Adnan yake. Ya zauna a gefen gado yana kallon ta ya ce, "Wai ya aka yi?" Cikin sanyin murya ta fara yin magana ta ce, "Yayanmu, a kan Zainab ne." Katse ta ya ce, "Menene a kan Zainab ɗin?" Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ka ga saboda baka nan fa." Katse ta ya kuma yi, ya haɗe rai ya ce, "To ya aka yi saboda bana nan? Please ku rabu da ni kawai. Matsayin ƙanwar da muka fito ciki ɗaya ne na ajiye Zainab yanzu, kamar yadda ta taɓa faɗi a baya." Shiru tai tana kallon shi, ya miƙe ya ce, "Dama maganar kenan?" Kasa cewa komai ta ya juya a fusace ya fice daga ɗakin ransa a ɓace. Don me ake son a maƙala masa Zainab yanzu? Bayan duk rashin mutuncin da aka yi masa, duk da halin da ya shiga domin ita ne. Ɗakinsa ya koma ya ɗauki makullin motarsa ya bar gidan ma gaba ɗaya. Da asuba Sadiya ce ta tada Zainab da ke baccin da ta daɗe ba ta samu ba. Kalle-kallen ɗakin ta shiga yi ta ce, "Ina yayanmu?" Sadiya ta ce, Ya tafi jiya. Da sauri ta sako daga kan gadon a rikice ta ce, "Ya tafi ina?" Sadiya ta yi shiru tana kallon ta. Juyawa ta yi da gudu ta fice daga ɗakin ta nufi ɗakin Mami. Zubewa a gabanta ta yi ta fashe da kuka ta ce, "Mami, wai yayanmu ya ƙara tafiya." Mami ta tura ta daga gabanta ta ce, "Ke, ba na son iskanci. Sai aka yi yaya dan ya tafi? Zan zuba miki mari idan baki tashi daga gabana ba." Miƙewa ta yi da sauri ta fice daga ɗakin ta shiga nasa ta zube a jikin Anty Baby tana kuka ta ce, "Anty, wai yayanmu ya tafi. Bayan ya ce min ba zai kuma tafiya ba, don Allah ku ce masa ya dawo, kar ya tafi ya bar ni." Shiru duk suka yi suna kallon ta. Ta dinga kuka tana cewa ce musu ya dawo. Da ƙyar Anty Safiya ta lallashe ta ta ce da safe za ta gan shi. Babu inda ya je. Haka Zainab ta yi ta baza ido ba ta ƙi cin komai har 2 rana babu shi babu labarinsa. Nan haƙurinta ya ƙare ta dinga rusa musu kuka kamar wata 'yar shekara 3. Mami ta same ta ta yi mata mugun duka don takaici, da ƙyar yayyinta suka karɓe ta. Adnan da ke zaune a falon ko kallon inda suke bai yi ba. Anty Baby ce ta kulle ɗakinsu ganin Mami ba ta gaji da dukan nata ba. Ko awa ɗaya ba a yi ba hakan zazzaɓi ya sake rufe ta. Da ƙyar antis ɗinta suka lallaɓa ta ta sha ruwan tea suka ba ta magani ta sha ta kwanta. Lokaci ɗaya baccin wahala ya ɗauke ta. Wajejen ƙarfe 5 na yamma. A ɓangaren Aliyu kam, gidansa na unguwar Nasarawa ya nufa. Daren har wayewar gari bai samu nutsuwa ba. Kasa cin komai ya yi gaba ɗaya ranar, ya rasa me ke masa daɗi. Duk motsin da zai yi sai Zainab ta faɗo masa a ran shi. Wani mugun son ta ya ƙara shigar shi. Ya rasa dalilin ƙarfin halinsa na cewa ba zai iya auren ta ba, don ya san ba zai taɓa daina son Zainab ba har ƙarshen rayuwarsa. Sai yamma ya iya shiga bayi ya wanka. Yana fitowa ya ji ya fara jin sanyi, lokaci ɗaya ya ji zazzaɓi na son rufe shi. Ya shige cikin bargo ya yi bacci, bacci ne ya awon gaba da shi. 6 saura ya farka jin kansa yana sara mishi. Ya daure ya fita ya haɗa ruwan tea ya sha kafin ya sha magani. Kasa daurewa ya daga ƙarshe ya ɗauki makullin motarsa jiki a sanyaye bayan ya yi magariba ya fita ya kama hanyar Jambulo. Babu kowa a falon ya haura sama, ya daɗe a tsaye a korido kafin ya tura ƙofar ɗakin su Jidda. Kwance ya ga mutum cikin bargo, babu kowa a ɗakin sai TV da ke aiki. Jiki a sanyaye ya ƙarasa ya yaye bargon. Ido ya tsira ma lips ɗinta da ya ga ya yi ja, ko ba a gaya masa ba ya san kuka ta yi ba kaɗan ba, don tun tana ƙarama haka lips ɗinta yake komawa idan ta yi kuka. Da sauri ta buɗe ido suka yi ido huɗu, ta miƙe zaune da hanzari ta ƙanƙame shi. Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Haba yayanmu, ya ka ce ba za ka tafi ka sake tafiya ka bar ni ba, amma yanzu ka tafi." Lumshe ido ya kasa cewa komai. Ganin yadda take kuka ya sa a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan sake barin ki ba, na miki alƙawari." Ya janye ta jikinsa ya dafa shoulder ɗinta yana kallon jajayen idonsa ya ce, "Na ji jikinki ya yi zafi." Ta ce, "Yunwa nake ji yayanmu." Shi ma sai a sannan ya tuna yana jin yunwa. Ya miƙe ya ɗago ta yana kallon kulan abincin da ke ɗakin ya ce, "Abincin waye wannan?" Ta ce, "Nawa ne." Sakowa ya daga kan gadon ta bi shi suka zauna a ƙasan kafet ɗin da ke cikin ɗakin. Ya buɗe kula ya fara zuba shinkafar. Plate ya ɗauka ya ɗibi abincin sannan ya buɗe kulan miya ya zuba. A tare suka fara cin abincin yana ci yana bata. A haka aunties ɗinta suka shigo suka same su. Babu wanda ya samu damar ƙarasowa cikin ɗakin. Su kaɗai suka gaigai da yayan nasu sannan suka juya suka fita. Anty Safiya na murmushi. Sai da suka gama cin abincin ya miƙe ya ja suka nufi ɗakin Mami don ya gaishe ta. Mami ta amsa tana kallon su, sai dai duk jikinta ya yi sanyi. Ɗakinsa ya nufa da ita bayan ya je ɓangaren abbansa ya gaida su. Duk tana liƙe da shi. Daga nan ya koma bedroom ɗinsa. Duk motsin da zai yi tana kusa da shi, wai kar ya sake tafiya ya bar ta. Ƙarfe 10 bacci ya ɗauke ta tana riƙe da hannunsa bayan ya sa ta sha magani don zazzaɓi ne a jikinta. Cikin dabara ya zame hannunsa da jiki ba ƙwari ya miƙe ya nufi ɓangaren abbansa.
Zaune ya same shi a falo bayan ya gaida shi kansa a ƙasa cikin sanyin murya ya ce, Abba, na amince da auren Zainab ɗin, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Kasa cewa Abba ya sai kallonsa yake. Ya ce, kafin ya yi murmushi daga ƙarshe ya ce, Ka gano kana son ta, ita ma tana son ka kenan ko? Murmushi ya yi kansa a ƙasa, Abba ya yi murmushi ya ce, To Allah ya yi muku albarka Ali, insha Allah nan da sati 2 za a yi komai. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, Shi kenan Abba, na gode. Allah ya ja nisan kwana. Daga haka ya yi masa sai da safe ya bar falon ya koma ɗakinsa. Suka kusa cin karo da ita a rikice za ta fito ba ta gan shi ba. Hannunta ya kamo ya ce, Abba ne ya kira ni na je. Duk yanda ya so ta koma ɗakinsu ta kwanta haka ta ƙi. Wai ita idan ta tafi zai wuce ne ya bata. Mami na shigowa ɓangaren mijinta ya yi mata bayanin zancen da Ali ya zo ya yi masa. Murmushi ta ba tare da ta kalli mai gidan nata ba saboda nauyin da ta ji nashi. Ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya kula da hakan ya yi murmushi kawai ya ce amin. Gobe sai in je Kaduna na yi musu bayani. Washegari Mami ta kira manyan yaranta mata ta yi musu bayanin kamar yadda abbansu ya yi mata. Sosai suka yi farin ciki da zancen gaba ɗayansu. Nan take suka fara faɗin yadda za a shirya abubuwa. Mami dai shiru tai tana kallon 'ya'yan nata. Duk wannan abin da ake Afifa bata sani ba. A rana Abba ya bi jirgi ya tafi Kaduna. Iyayenta na Kaduna su ma suka yi murna da jin hakan. Ba illa ma daɗin Ma'aruf. Nan take ya ba da sadakin Aliyu 200,000. Abba ya yi masa godiya ya bar Kaduna bayan sun sa ɗaurin auren nan da sati 2 daga ranar. Abba na sauka a gida ya sa aka kira masa Aliyu ya gaya masa yadda abubuwan suka tafi a can Kaduna. Ya kuma ce ya kira Dad ɗin Ma'aruf ya yi masa godiya. Ranar Friday da yamma da ya kama saura sati ɗaya bikin yana zaune a ɗakinsa da Zainab da ke kwance. Ta yi rubda ciki a gefensa tana game a laptop ɗin shi. Ganin yadda yake kallon ta ya sa ta miƙe zaune ta ce, Me ya faru yayanmu? Sauke idonsa ya yi daga nata ya yi murmushi ya kamo hannunta ya ce babu komai. Langwaɓar da kai ta ce to tunanin me kake? Ya ɗan zaro ido ya ce ba komai. Daga haka ta juya za ta kuma kwanta ya kamo hannunta cikin sanyin murya ya ce ina son na miki tambaya Zainab. Dawowa kusa da shi ta tana kallon shi ta ce na me yayanmu? A hankali ya ce za ki iya aure na? Tsayawa ta yi kusan sakan 30 tana kallon shi ko ƙiftawa ba ta yi ba. Kamar mai raɗa ya ce Zainab. Ɓoye fuskarta ta yi da sauri a ƙirjinsa, ya yi shiru yana kallon ta. A hankali ya shiga ɗago kanta amma ta ƙi bari. Murmushi ya ce kin yi shiru. Miƙewa ta yi da sauri za ta gudu ya riƙo ta. Ta ɓoye fuskarta jikin gadon kamar munafuka. Dariya ta bashi ya duƙa dab da ita ya ce, ranar Friday mai zuwa za ki min bayanin ma'anar kunyan nan da kike ji idan an kawo min ke gidana. Ƙwace kanta ta yi da gudu ta fice daga ɗakin ta nufi nasu. Kwata-kwata ba ta san me ke faruwa a gidan ba, ta ga dai ana ta siye-siyen kayan abinci. Ta kuma ji wai Anty Safiya ta tafi Dubai siyayya. Kusan kullum sai sauran antis ɗinta sun tafi kasuwa amma ba ta san me za a yi ba, kuma ba ta tambaya ba, babu wanda ya gaya mata kuma ɗakinsu ta shiga ta ga wasu lace da aka ajiye kusan kala takwas masu kyau iri ɗaya duka jajaye da ratsin silba da ash a jiki. Tana gani ta gane anko ne sannan ta ga atamfofi ma duk iri ɗaya guda biyu kaɗai ne daban. Juyawa ta cike da son sanin me ke faruwa a gidan nasu ta fita ta nufi ɗakin Mami. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.